To kafin mu je gaba shi dama, bari mu koma wajen dan uwa Malam Aliyu. Malam Aliyu, na dawo gare ka. Idan muka koma shekara ta 2015, kusan in muka ɗauka daga wancan lokaci zuwa lokacin da shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya riƙe, shekara kusan 32, ga shi ya kuma dawowa, aka yi ta gwagwarmayar siyasa har Allah ya bashi nasarar lashe zaɓe a shekara ta 2015. Daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, kana ganin akwai wata rawar gani da shi shugaban ƙasa ya yi wadda idan al'umma suka kalla za su iya kuma mai da shi a karo na biyu shekara ta 2019?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasa shine ya taka rawar ganin da ya kamata a zaɓe shi don ya ci gaba daga yin da ya tsaya. Kowa ya san rayuwar da muka yi daga 2000, kusan 2014, kusan ce maka tun daga 2012 ko kuma tun 2010. Kowa ya san wata irin rayuwa ce aka yi a cikin Najeriya. Ba a cikin Najeriya ba ma, samu arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Wato yankin arewa kenan.
Yankin arewa. Babu abin da ya kai zaman lafiya ci gaba. Ba wata ƙasa da take iya yin wani abu ba tare da zaman lafiya ba. In aka ce babu zaman lafiya, komai tsayawa yake. Kuma sannan Baba Buhari, kowa ya san lokacin da ya karɓi mulkin, ya karɓi mulki ne wanda yake cike da ƙalubale. Zan iya zayyano waɗansu abubuwa daga ciki. Ya karɓi mulki a cikin dalilai na rashin tsaro, gaba ɗaya ƙasan ba tsaro. Sannan yana karɓar mulkin kuma tattalin arzikin ya karye. Dama a baya 'yan jari hujja sun kwashe kuɗin. Ya yi kuka da wa'innan abubuwan, ta yaya ma zai iya kama mulkin? Muna zaune da wani babba a nan wanda in yana kallo ya sani, kuma ɗan wancan mulkin ne. Ya ce idan ka ga wannan gwamnatin ta yi wata 3 tana iya albashi lafiya, ko ta wuce wata 3 tana iya biyan ma'aikata albashi, ya ce to za su 2019 sai sun ci zaɓe.
Na'am. Wato shi ya yi tafiya a waccan gwamnatin kuma ya zo yake ba da wannan labarin.
Ƙwarai da gaske, saboda ya riga ya san an riga an raba arzikin Najeriya, kowa ya sa aljihun shi.
To ko shine dalilin da ya sa gwamnatin ta shugaban Muhammadu Buhari ta dinga matsa lamba wajen ƙoƙarin ƙwato wasu kuɗaɗe daga hannun wasu mutane?
To, ai dole ne. Dole ne.
To baka ganin mai da hankali a wajen wancan karɓo kuɗaɗen daga hannun wane da wane, an sa wane a kotu, an tafi kamo wane, duk zai ɗauke hankali ga barin ayyukan da talaka suke buƙata
Yawan ba hakan ba za a biya, kai ma an ka kama za ka ɗibi naka. In dai aka ce za ka ɗiba ba za a bincike ka ba. Mun san ƙasashe da dama, muna kallon su, wani in aka kama shi da cin hancin kashe shi ake. In ko ba a yi tsauri an karɓi na wancan ba, ni ma in na zo ofis ina karɓa zan. Saboda haka dole ne, dole a rufe ido a karɓi kuɗin wanda ya ci hanci, ya ɗibi gudu da kuɗin mutane.
To amma ga shi tun daga farkon lokacin da gwamnatin ta fara zuwa yanzu ana ta karɓowar kuma ana ta samu. To amma al'umma suna ta tambaya akan to ina kuɗin suka tafi?
A to
Tunda matsin rayuwa da tashin kayayyaki na wato ainihin masarufi, tun daga kayayyakin abinci da sauran har ma man fetur.
Yanzu ka san cewa a lokacin da aka bari
To kafin na sani, akwai wanda muke tare da shi akan layi, bari mu je. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Kana tare da Zakariya Ahmad ne daga Fashi.
To barkanka da shigowa. Akwai wata tambaya ne ko gudunmawa da zaka bayar kan wannan batu da muke tattaunawa?
Wallahi gudunmuwan da zan yi badawa shine kamar yadda kuke magana ko da wannan abokin da kuke tare da shi yake bayani, gaskiya ne, kamar yawan an so abun nan da ake yi, duk ɗan Najeriya yana jin daɗi a ce yau an kai so abu daga wurin wani wanda ya kwasa.
To ga dukkanin alamu akwai talabijin a kusa da kai, ko dai a kashe wato ainihin ta ko a kuma rage kararta, shine za mu fi jinka yadda ya kamata.
Eh, na rage.
To masha Allah.
Na ce ma kamar yadda halin da Najeriya yake ciki haka, Allah ya ba mu masu arziki, ya ba mu marasa da yawa.
Haka.
To shine kullum mu abu da muke addu'a, in dai Allah yana ba da Iko ana ansowa a hannun wanda suka ɗiba na talakawa. So muna jin daɗi da shi. Duk ɗan Najeriya yana jin daɗin wannan tsari na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma in ka ji mutum na magana, tsakani ga Allah ɗan adawa.
To baka ganin mai da hankali da shi shugaban ƙasa ya yi wajen kwato na hannun wancan da na hannun wancan zai cinye lokacin, ya zamanto ba a yi wa talakawa aikin da suke buƙata ba na hanyar lafiya, hanyoyi, titina, kayan more rayuwa da dai sauransu?
To ai mai gida, kar ka manta, ka san komai a tsare yake ai. Ba zai yi duka a bar abin da ake yi kuma a koma wani, a'a. Kowa da tsarin shi da ake tsara shi. Ko ba ka ba ne? Ko ne ana shi ne. Ka san in adawa ta shiga, shi ne zai mai da hankali a guri abu ɗaya. Amma in dai ba adawa a ciki, tsakani da Allah duk ɗan Najeriya mu muna jin daɗi. Kuma Allah ya taimaka mai, ya ƙara mai lafiya, ya ba shi ikon yin abin da ya kamata.
To yanzu gashi ya kuma fitowa a karo na biyu. Kana ganin akwai alamun ya iya komawa, duba da matsi da al'umma suke ciki na tashin kayayyaki da kuma wato ainihin matsi na rayuwa?
Wallahi matsi na rayuwa, kamar kowa ya sani, mafi yawa mu mun san Allah ne.
Ta ina ganin mun rasa ka akan wannan layi, sai dai a sake neman mu domin a ƙarasa abin da aka ɗauko.